Godiya ta sake yi wa Allah yayin da ɗokin ganin Ilham da yaranta ya cika zuciyarta. Ƙarfe 10 suka isa gida bayan an ɗauko su daga airport. Kai tsaye part ɗin su Momi ya wuce da ita. Suna zaune dukansu a falon suna jimamin me Anwar ya je yi a Kano. Sabida lokacin da ya fita ba sa nan. Securitinsa ne suke shaida musu sun kai shi airport ya tafi Kano. Sallamar shi ce ta katse musu hirar. Ganin wacce ke bin shi a baya ne ya sa su haɗa baki gurin kiran sunanta. Ilham, har da Daddy. Ba ita ba ce, ya ba su amsa. Sai a lokacin suka ƙure ta da ido sannan suka gane ba ita ba ce ba. Ba ma kamar Daddy da Momi, sabida sun san Ilham ta daɗe da wuce wannan matsayin. Amira zubewa ta yi a ƙasa jiki na ɓari, wai yau ita ce gaban shugaban ƙasa da matarsa. Lallai iko sai Allah. Gaishe su ta yi, sannan duka suka samu guri suka zauna. Daddy ne ya fara magana. Tabbas, Anwar, duk daga inda wannan take, ta haɗa jini da Ilham ɗiyata. Don haka ku yi saurin sanar da ni wace ce ita. Anwar, umurtar Amira ya yi da ta sake ba su labarinta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta sake ba su, tunda ta fara ba da labarin, babu wanda bai yi kuka ba. Har da Daddy, saboda tausayinsu. Ihsan ce ta je ta rungumi Amira tana kuka. Kamin daga baya Momi ta bi bayanta, Daddy ne ya ci gaba da magana. Kallonsa ya maida kan Anwar sannan ya ci gaba. Anwar, matarka Ilham tana ƙasar London, kuma sati mai zuwa za ta dawo Najeriya. Iya abin da zan shaida maka kenan game da matarka. Da gudu Anwar ya miƙe ya je ya runguma Daddy yana masa kiss a fuska. Faɗi yake, "Thank you, Daddy. Na gode da wannan albishir da kai min." Daddy ne ya katse shi. Na faɗa maka ne ba don komai ba, sai don Amira, sabida na san za ta buƙaci ganin 'yar uwarta. Kaga dole in mata bayanin inda take. Amma wallahi da ba don haka ba, sai in ta dawo za ka ganta. Shi dai godiya ya ci gaba da yi. Ihsan, Daddy ya yi umarni da ta kai Amira ɗakinta. Tashi ta yi ta ja trolley ɗin Amira sannan ta riƙe mata hannu suka wuce. Anwar ne ya sake yi wa su Daddy bayanin yadda aka yi ya samo Amira. Mamaki suka yi, daga baya suka jinjina wa social media. Daddy da Mommy ne suka wuce ɗakinsu, yayin da Anwar shi ma ya wuce nasa part ɗin. Farin ciki duk ya bi ya ishe shi. Ji yake kamar ya bi ta London don ya ga abar ƙaunarsa ta dawo. A ɓangaren Ilham, zuwa yanzu ta kammala karatunta sai shirin dawowa gida take yi. Murna duk suke yi ita da Inna. Su twins ko zuwa yanzu sun iya faɗin Mommy da Daddy, don wayo ne da su. Yau ne Dr. Adnan ya sanar da Daddy asalin labarin Ilham, don haka bai ɓata lokaci ba ya ce ya kai shi ya ganta. Da yake Daddy ya zo London ɗin, kuma shi ma Adnan ɗin ya zo. Kai tsaye gidan su Ilham suka je. Ko da Daddy ya ga Ilham, jikin shi ne ya fara rawa. Da sauri Adnan ya zaunar da shi, ita ma Ilham tana ganin shi ta tuno da mahaifinta. Da gudu ta je ta rungume shi tana cewa, "Abba," don ita a zatonta mahaifinta ne. Da ƙyar Inna ta ɓamɓare ta a jikin shi, sannan dukansu suka zauna. Tambayar Inna Daddy ya yi game da alaƙarta da Ilham. Bata ɓoye mishi komai ba ta faɗa mishi. Dubansa ya kai ga Ilham wacce har yanzu tana riƙe da hannunsa ta kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Tambayar ta ya juya zai yi, Adnan ya katse shi. Daddy, ko ka tambaye ta ba abin da za ta iya sanar da kai, saboda yawancin abubuwa ta manta su. Ina ga ka haƙura har zuwa lokacin da za ta koma Najeriya sai mu bi su, don mu samu ƙarin bayani. Idon Daddy ne ya sauka a kan sarƙar da ke ɗaure a wuyan Ilham. Da sauri ya kai hannunsa kan kwaɗon sarƙar yana dubawa. Wallahi wannan ko daga ina take, jinin ɗan uwana ce. Shi ne abin da ya fito a bakin Daddy. Sannan ya ci gaba, sabida wannan sarƙar ta mahaifiyarmu ce. Iri biyu gare ta, ta bani ɗaya, ta ba ɗan uwana ɗaya. Ta ce in muka haifi 'ya'ya mata sai mu ba su. Don haka tabbas wannan jini na ce. Adnan ne ya ba su shawarar a bar maganar zuwa dawowarsu Najeriya, shi ne za su samu ƙarin bayani. Amma a nan babu abin da za su gane. Hakan aka yi, domin dukansu sun amince da shawarar da Adnan ya kawo. Su twins ne suka shigo falon, suna guje-gujensu.
Idon Daddy ne ya sauka a kansu. Da sauri ya ɗauke su ya ɗora a cinyarsa. Tabbas, da yake ba su da ƙiuya, wasansu suka ci gaba da yi. Cikin wasan ne suka yi arba da gemun Daddy. Habawa, ai ba su yi sanyi. Suka shiga wasa da shi, don sun ɗauka wani nau'in kayan wasan ne. Rana ba ta ƙarya. Tun kafin jirgin su Ilham ya iso airport, tuni su Daddy sun zo tarar su. Ko ina in ka kai dubanka 'yan jarida ne suna jiran isowar jirgin. Anwar kuwa, ji yake kamar ya tashi sama ya taro jirgin. Ba su jima ba jirgin ya sauka. Ɗauke da Ilham da twins ɗinta da Inna da Adnan da Abban Adnan. Su twins ne suka fara saukowa. Wuhuhu jama'a, na so a ce kuna gurin. Yayin da Ilham ta biyo bayansu. Shiga ce ta alfarma a jikinta, fuskar ta sanye cikin baƙin gilas. Kayan jikinta ja ne da green, Swiss lace. Sauran kwalliyar na bar wa masu karatu, ku yi mata da kanku. Anwar numfashin shi ne ya ɗauke. Yayin da yake tunanin anya wannan Ilham ce kuwa? Tunanin shi ne ya katse lokacin da Daddy ya taɓo shi yana ce mishi, "To Anwar, ga fa Ilham, ko baka gane ta ba ne?" Kallon Daddy yake yi kamar wani wawa. Dan tuni ya gama raina kansa. Dan ko da haɗi, Ilham ta wuce tunaninsa. Amira ma ta gane Ilham, but tana mamakin yadda Ilham ɗinta ta canza one time haka. Binta kawai take yi da kallo. Ita ko Ihsan, dama har ga Allah bata gane ta ba. Babu abin da ya ƙara firgita Anwar, sai da Ilham ta fara takowa zuwa gurinsu. Ganin yadda hips ɗinta ke rawa cikin wani yanayin tafiya take, kamar tarwaɗa. Yayin da su twins suka rugo da gudu suka runguma Daddy domin sun gane shi. Mommy ce ta ƙarasa tarbo Ilham yayin da 'yan jarida suka fara aikinsu. Tambaya suka shiga jera wa Mommy a game da farin cikin da take ciki sakamakon dawowar surukar tata. Dariya Mommy ta yi, sannan ta yi godiya ga Allah da ya dawo da ita lafiya. Juyawa suka yi kan Ilham inda ta shiga bayani cikin harshen Turanci. Wayyo duniya, na so a ce kun ga irin firgitar da Anwar ya yi da ya ji zazzaƙan muryarta. Abin ba a cewa komai. Godiya ta yi ga Allah, sannan ta gode wa Daddy da Mommy da Inna. Da ƙyar suka bar su suka ƙaraso gurin Daddy. Shi ma sai da security suka dakatar da su. Idon Ilham ne ya sauka kan Anwar, gabanta ne ya faɗi. Ganin kamannin da yake yi da twins wanda ko ba a faɗa mata ba, ta gane shi ne mahaifinsu. Tsananin ƙiyayyarsa ce ta ziyarci zuciyarta. Don ita da tana da hankali lokacin da za a aura mata shi, ba za ta yarda ba, sabida har ga Allah ba ta ƙaunarsa, tsarin shi sam bai yi mata ba a matsayin miji. To fa, tana cikin wannan tunanin ne ta ji an rungume ta. Da sauri ta kai dubanta gurin. Amira ce, kuma tabbas ta gane ta, sabida jini ɗaya ba wasa ba ne ba. Ita ma rungume ta ta yi tana kiran sunanta. Tambayar ta ta shiga yi, ina mahaifansu? Kukan Amira ne ya ƙaru. Ganin haka ne ya sa Daddy ya ce su shiga mota su wuce gida. Da sauri aka buɗe musu motoci suka yi ta shiga. Wanda sai a lokacin Daddy ya samu damar gaisawa da amininsa, wato Daddyn Adnan, wanda shi tun da ya ga Amira ya ƙara rikicewa. Anwar yana zaune ne kurum, don ya gama firgita da kallon da Ilham take masa, wanda ya yi imani kallon ƙiyayya ne. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa na dana sani. Gashi su twins ɗinsa ko kallo bai ishe su ba. Kaiton shi, ko da suka isa gida, gaba ɗaya part ɗin Daddy suka nufa. Abinci suka ci, wanda har yanzu Ilham na maƙale da Amira. Yayin da shi kuma Anwar ya samu damar ɗaukar twins ɗinsa. Ba su yi mishi ƙiuya ba, sabida ba halinsu ba ne ba. Son su ne ke ƙara shiga zuciyarsa, yana da na sanin wulaƙanta mahaifiyarsu. Falo suka dawo gaba ɗayansu, domin Daddyn Adnan ya ce yana da magana. Farawa ya yi da ba su tarihin ɓacewar ɗan uwansa har zuwa sanda Adnan ya haɗa shi da Ilham a London. Kuma yanzu bayan ya zo Najeriya kuma sai ya ga Amira. Don haka yana buƙatar ƙarin haske. Daddy ne ya fara ba shi labari iyakar abin da ya sani, sannan ita ma Amira ta faɗi nata. Tun bayan rabuwarsu da Ilham har zuwa yanzu. Ilham yanke jiki ta yi ta faɗi ƙasa, sumammiya. Da gudu Anwar ya yo kanta yana kiran sunanta.
Ruwa Amira ta ɗauko aka yayyafa mata. Ko da ta farka, wani kuka take yi mai tsuma zuciya, wanda har yanzu tana jikin Anwar. Ɗago kanta ta yi ta ganta a jikin shi, da sauri ta ƙwace kanta. Daddyn Anwar ma kuka yake yi kamar yaro, yayin da kowa na falon sai da ya taya su. Da ƙyar aka samu duka suka yi shiru, yayin da Alhaji Imam ya yi wa Daddy godiya a bisa nema wa Ilham magani da ya yi. Adnan ma godiya ya taya daddyn nasa. Alfarma ya nema a gurin Anwar da Daddy, akan yana so ya tafi da su Ilham gidansa don yana so ya kai su Maiduguri su ga ragowar danginsu da ya gano bayan komai ya lafa. Daddy ya amince ba tare da damuwa ba, yayin da Anwar bai so haka ba, amma ba shi da zaɓi tunda Daddy ya gama magana. Washegari da safe suka ɗau hanyar Kaduna, yayin da har yanzu Ilham kukan mutuwar iyayenta take yi. Adnan ne ke rarrashinta yana ba ta baki. Don dama Daddy ya gaza magana, don shi ma kukan yake yi, a haka har suka isa Kaduna. Yayin da su Twins ke tsalle-tsallensu a jikin Daddy. Suna isa gida Momin Adnan kamar za ta cinye su sai rungume su take yi. Ba su ba ba su Twins ba. Bayan sun ci abinci kowa wanka ya yi sallah ya bi lafiyar katifa. Shaƙuwa ce mai tsanani ta shiga tsakanin dukansu mutanen gidan. Ilham ko da Amira kamar za su mai da junansu ciki saboda tattalin juna. Yayin da kullum Amira na maƙale da waya tana waya da Munir. Soyayya ce suke yi ba ta wasa ba. Abin har mamaki yake ba Ilham saboda gani take gaba ɗaya ma nawa Amira take. Satinsu guda a Kaduna suka ɗaga zuwa Maiduguri. Sun ga tarba a gurin danginsu. Kowa ji yake da su. Sai godiya ake wa Allah da ganin nasu. Yayin da ake ta yi wa iyayensu addu'a. Sosai suke samun kulawa a gurin danginsu. Alabashi su Twins iyayen farin jini. Satinsu 2 suka koma Kaduna. Bayan komawarsu ne Daddy ya ce Ilham ta shirya ta koma gidan mijinta. Kuka ta rushe mishi da shi akan ita don Allah ya mata rai ya ƙyale ta. Ita fa ba ta son Anwar ko kaɗan a zuciyarta. Kan Daddy ne ya shiga charge, saboda jiya suka yi waya da daddyn Anwar. Ya shaida mishi jibi Ilham za ta dawo. Amma yanzu ga abin da Ilham take faɗi? Danƙari. Ƙasa ya yi da muryar shi, ta sigar rarrashi ya fara bata baki akan ta yi haƙuri ta koma. Ita ko Ilham ina ko sauraron shi bata yi ba, sabida kukan da take yi. Momin Adnan ce ta sa baki akan Daddy ya ƙyale Ilham, yanzu ita za ta yi mata magana. Hakan aka yi kuwa, domin Momi har ɗaki ta sami Ilham ta fara rarrashinta, gami da nuna mata illar da ke cikin rabuwar aure, inda har take ce mata, yanzu in kin ƙi komawa ɗakinki, mijinki aure zai yi, sannan ya zo ya amshi yaransa a hannunki ya ba matarsa. Ita kuma in ba ta Allah ba ce ba, azabtar da su za ta yi. Kin fi son yaranki su tashi su ga iyayensu ba sa tare? Kina so ne yaranki su tashi cikin rashin soyayyar mahaifiyarsu? Ki yi tunani Ilham, ni ban ga laifin Anwar ba. Ya kai matsayin da ya kamata kowace mace ta so shi. Ko wani laifin ya yi miki ne? Da sauri ta ɗaga kanta. Sannan ta ce tun da aka fita da ni waje, bai taɓa zuwa inda muke ba. Ko a waya bai taɓa kiran mu ba, har zuwa na samu lafiya. Ko murna bai taya ni ba. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, ki masa uzuri, sabida baki san me ya hana shi zuwa ba. Da ƙyar Momi ta shawo kan Ilham, ta yarda za ta koma, sabida yaranta. Amma ta yi alwashin Anwar sai ya gwammaci mutuwa akan zama da ita. Abuja. Momi da Amira ne suka dawo da Ilham ɗakinta. A falon Momi suka sauka, su Twins na ganin Momi suka je gurinta da gudunsu suna dariya, wai su sun gane ta. Anwar ne ya shigo da sallamarsa, fuskarsa ɗauke da fara'a. Gaida su Momi ya yi, yayin da ya kai dubansa kan gimbiyarsa. Aka yi ko sa'a suka haɗa ido. Wata uwar harara ta wurga masa. Yayin da shi ko jikin shi ne ya kama rawa. Don har ga Allah yanzu yana shakkar Ilham don ƙwarjini take masa, baya iya jure kallonta ballantana yanzu da ta wurga masa harara. Guri ya samu ya zauna. Ba jimawa Daddy ya shigo, nan ma gaisuwa aka yi ta yi a tsakaninsu. To masu sauraro.